Assalamu alaikum, barkan mu sake kasancewa cikin wannan channel na mai albarka. A yau na kawo muku wani bidiyo ne gaskiya mai matuƙar amfani, wanda ya kamata ka tsaya kallon wannan bidiyon, wanda a wannan bidiyon za a baka airdrop ne wanda ya kai kimanin $15, wanda amma ba za ka cire shi ba sai an yi launching wannan coins ɗin, wanda kuma wannan kasuwan da za a yi launching wannan coins ɗin, wannan gaskiya exchange ne mai kyau wanda za ka yi trading coins a ciki, wanda gaskiya wannan cryptocurrency ɗin ma sun fito da tsari ne daban da ya bambanta da wasu sauran cryptocurrency, wanda a cikin wannan tsarin za ka yi investing kuma za ka yi trading. Kuma wannan $15 ɗin da aka baka, za ka iya cire ta ne zuwa da kwana 20 bayan an yi launching coins ɗin. Wannan coins ɗin ina tunanin yau sauran kwana 20 ne ya rage a launching shi. Gaskiya shi sa na ga ya dace na muku wannan bidiyon ma da sauri, saboda kowa ya je ya samu ya je wannan register. Gaskiya kuma wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci ga wasu 'yan uwa wanda suke register na Global Crypto. Za su ga wannan coins na su kansu Global Crypto sun yi tallan su a cikin Telegram channel din su. To gaskiya wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci, ya kamata ka tsaya kalle tun daga farko har ƙarshe, domin dan uwa kakka ringa wasa da airdrop. Kuma airdrop kuma wannan ma kimanin $15 ne wanda za a baka, wanda za ka fara trading a cikin wannan kasuwan. Kuma idan kuma za ka iya invite din wani abokinka, kuma shi ma za a baka. Kuma yan uwa, ina matuƙar mai baku shawara, wanda suke register na globalcrypto.exchange, so gaskiya su yi ƙoƙari su adana account din su. Kuma idan kana da yan uwa, ƙara yin referral din wani ka samu coin sosai, domin gaskiya idan aka launch din shi, gaskiya duk wani wanda ya san ya register ya samu wannan coins na Global Crypto, gaskiya zai samu kuɗi sosai da shi. So dama shi sa ce shi ma dan muku bayanin shi a cikin wannan bidiyon, saboda na ga yan uwa suna shan tambaya na kasan comment, wasu suna tambaya na Global Crypto fa sun ga sun daga ran da za su yi launching. To kusa akwai coins kala kala, wani coins za ku ga ran da za a yi launching din coins, za ku ga sun zo kuma sun daga ran da za a yi launching coins. To gaskiya yan uwa, ina so ka sani, launching din coins a cikin kasuwa ba wai ƙaramin abu bane a harkar cryptocurrency. Ya kamata ka dinga haƙuri. Idan ka ga ko da an ce za a yi launching coins yau kaza, idan ka ga an zo daga aka yi haƙuri, wannan coins din dole za a zo a yi launching shi, dole sai ya zo ya shiga kasuwa. So yanzu ba tare da bata muku lokaci ba, insha Allah za mu shiga cikin channel din mu, sai na nuna maka hanyar da zaka je ka samu wannan coins din kimanin $15. So yanzu za mu shiga cikin bidiyon, amma kamar ta yanzu idan yanzu ka fara ziyartar wannan channel ɗin, ka ce kasan bidiyon nan za ga wata ji alama inda aka rubuta subscribing da rubutu, ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar karrawa, kuma kamar like a wannan bidiyon idan ya burge ka. Mun gode. So yanzu kai tsaye bara mu shiga cikin bidiyon mu, sai na nuna maka hanyar da zaka bi domin kai ma ka mallaki wannan coins din, domin wannan airdrop ne gaskiya mai matuƙar amfani, wanda yanzu idan ka duba za ga a kowane platform ana yi tallan wannan abun sosai, amma na san mutane da dama ba kowa mane zai an kare har ya je ya samu wannan abu. So yanzu kamar yadda kuke ganin, za ku ga mun buɗe fuskar mun. Yanzu kai tsaye zan je in ɗauko link ina domin na danna shi domin ya kai mu cikin wannan site ɗin. Kai kuma link ɗinka, in Allah da dan ije baka shi a description. Idan ka duba kan description, in Allah da zaka samu link ɗinka, kuma kai ma zaka shiga zaka yi join, in Allah da kuma za a baka wannan airdrop ɗin. So yanzu kai tsaye ni link ɗina yana cikin WhatsApp ne. So kamar yadda kuke gani, gashi nan za ku ga na shigo cikin WhatsApp. To gashi nan za ku gan shi daga nan ƙasa, gashi nan za ku gan shi, gashi nan feedbacks, gashi nan za ku gan shi feedbacks, gashi nan za ku gan shi daga nan. So yanzu kai tsaye dan da kan shi, wannan feedbacks ɗin gaskiya yana da matuƙar muhimmanci, ya kamata ka tsaya ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Gashi nan idan ka zo ka duba ga feedbacks crypto, idan ka zo daga ƙasa za gashi nan get free $15 trading account, register now. So gashi nan za ga launching, ga ran da za a yi launching shi nan. Gashi nan daman na gaya muku sauran kwana 20 ne da awa 9 da minti 57 da wasu 'yan sakwanni. So wannan shine ran da za a yi launching wannan coins, wanda muna sa rai in Allah ya da wannan ranar za a yi launching wannan coins, kowa zai fara trading a cikin wannan kasuwa. So yanzu kai tsaye abin da ka idan ka zo ka duba da kan ƙasa nan, na ga muku akwai harkar investing na wani package da zaka saya wanda zaka ringa yi wannan, wanda wannan in Allah da ina fara zai zamu zo mu muku bayani akan shi. Gashi nan za ga nan duk wani package ne wanda zaka iya siya wanda zaka fara investing da kuma trading a cikin wannan kasuwar tasu. So yanzu kai tsaye mu nuna maka yadda zaka register ne, da mu mun riga mun yi register, amma kai zan nuna maka. Kai tsaye zaka zo ka danna idan ka sa get free $15 trading account nan, gashi nan zaka danna wajen. So zaran ka danna, zaka jira shi domin ya buɗe maka. So mu yanzu gashi kai tsaye mun danna, gashi yana ƙoƙarin zai buɗe mana. So yanzu kai tsaye za ku ga ya buɗe mana. So yanzu farko abin da zaka yi, zaka zo nan zaka sa enter your name, gashi nan enter your email, enter your password, sai ka zo nan ka za ka selecting country. So yanzu misali, amma mu mun yi register, amma bara dai mu gwada muku ne yanda za ku yi. So gashi nan kamar yadda kuke gani, za ku gashi nan muna rubuta sunan mu. So za ka rubuta sunanka ne a nan wajen kamar yadda ake gani. Gashi nan mun rubuta sunan mu, sai ka zo nan sai ka selecting, za ka yi selecting email ne. So bayan ka yi selecting email, sai ka zo nan sai ka yi selecting passport. So gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan za ku ga muna selecting passport ɗin mu. Gashi nan kamar za ka yi selecting passport ɗinka ne a nan. So gashi nan mun yi selecting passport ɗinmu. So sai ka zo nan ƙasa ga wajen country, sai ka yi choosing country inda kake so. Mu yanzu muna Nigeria ne, sai mu je wajen can wajen N, sai mu selecting Nigeria. So gashi nan mun yi selecting Nigeria. Bayan ka yi selecting Nigeria, so ga wani code a nan za gan shi, wannan code ka bar shi a inda yake, sai ka danna register. So kai tsaye da zaran ka danna register, za a tura ma saƙo ne ta cikin email ɗinka. Gashi nan za ka "Thank you for your registration, please check your email."
So yanzu sun ce ka je ka duba email ɗinka. Yanzu kai tsaye ka fita ka je ka duba email ɗinka. A wajen da tabbatar gaskiya zai ba mutane wahala shine wajen duba email ɗin nan. Na san mutane idan sun duba email, ba kowa mane lalle zai ga wannan saƙon. So zaka iya zuwa wani zubin za ga suna tura maka saƙon, wani zubin kuma ba za ga saƙon ba. So ko da a ce ba ga saƙon ba, mu kun ga yanzu ga saƙon mu nan, za ku ga sun turo mana. So idan ba ga saƙon ka ba, za ka zo ka danna layukan nan guda uku na saman wajen email. Idan ka danna, sai ka zo ƙasa, za ka ga wani waje inda aka rubuta spam, gashi nan. Shi nan spam daga nan wajen. So wannan spam din shine ko da an tura ma email ko ma wani kala ne, idan ba ga mail din ba, so idan ka zo wajen spam ɗin nan, gashi nan, idan ka danna za ga mail din da aka ma kowane kala ne. So kun ga mu yanzu na mutum da mun riga mun gan shi, da ba lalle mun gan shi a nan ba. Gashi nan "nothing in spam" ɗin nan. So kai tsaye da mu koma, sai mu je mu danna link. Gashi nan mu ga shi nan, mun ga namu, sai mu danna, gashi nan "confirm your fitbit.com account register". So bayan ka danna, yanzu gashi kai tsaye zai buɗe baka haka nan, ga username ɗinka nan, ga password ɗin da ka select dai, gashi nan. So yanzu kai tsaye zaka danna domin ya kai ka, zaka danna wannan green ɗin rubutun domin ya kai ka inda zaka activate na account ɗinka. So ga zaran ka danna, kai tsaye zai buɗe baka inda zaka activate na account ɗinka domin kai ma ka samu ka mallaki wannan dala 15 ɗin wanda zaka fara trading a ciki. So yanzu gashi nan, za ku gashi ya buɗe mana. So yanzu gashi kamar yadda kuke gani, za ku ga yana ƙoƙarin yana mana searching. So inda zaran ya ma searching, zai buɗe maka cikin account ɗinka, za ka ga dala 15 ɗin da aka baka, sannan za ga wurin trading da duk wasu sauran bayanai, kuma za ga yana rajin kwanakin da ya rage domin a yi launching wannan coins. So yanzu gashi nan yana ƙoƙarin buɗe mana, za mu ɗan jira shi domin ya buɗe mana saboda yanayin network ɗin. So kai tsaye gashi nan ya buɗe mana, gashi nan "Congratulations, your fitbit.com account is verified." So yanzu account ɗin ka yi verify, kawai kai tsaye za ka yi login. So inda zaran ka yi login, zai buɗe baka cikin account ɗinka. So gashi nan dashboard nan, gashi nan za a nuna maka "Welcome to fitbit.com". So nan kai tsaye nan wani Telegram ɗin ne, gashi daga nan za ga wani dan wani bidiyo ne akan abu. Idan kana so ka dan ƙara fahimtar shi, zaka tsaya kalle shi. Sai kuma gashi nan sun ce ma "Join out Telegram community". So nan zaka zo zaka yi join na Telegram ɗin su ne, domin gaskiya yana da matuƙar amfani kai join na Telegram ɗin, saboda zaka dinga samun wani information sosai akan wannan coins ɗin. So zaka zo nan zaka danna join ɗin, sai kai join Telegram ɗin su. So mun yanzu mun riga mun yi join, ba sai mun yi ba, za mu yi cancel. So bayan mun yi cancel, za ga kwanakin da ya rage na launch shi. Gashi wannan coins ɗin gabaki ɗaya bai da yawa, total supply ɗin shi kawai guda miliyan 800 ne da 20. Kun ga wannan coins ɗin ko 1 billion bai kai ba total supply ɗin shi. Gashi nan coin price, gashi nan price ɗin coins ɗin 0.10, 0.10 US dollar. So gashi nan ga coins da suka baka nan. Wannan kuɗin coins da suka baka shine yana kimanin wajen 0.90. Gashi nan coins da suka baka, gashi nan kuma sun baka $15 ɗin da suka baka. Wannan coins da suka baka daban, sannan kuma ga $15 ɗin da suka baka nan, wannan wanda zaka fara invest in Allah ya ina buɗe wannan account ɗin. Kuma in Allah ya ina buɗe account nan, zamu zo mu muku bayani akan harkan da zaka je ka invest da kuma inda zaka yi trading da duk wasu abubuwa masu matuƙar amfani. Idan ka zo daga nan ƙasa, za ga link ɗinka nan. So yana da kyau idan kana da mutane ka ɗauka link ɗinka ka tura musu domin ka ƙara benefiting sosai idan ka yi referral ɗin mutane. So nan zaka zo zaka duba, nan zaka akwai 'yan Najeriya sosai a cikin wannan wanda suke wannan abun. Akwai mutane sosai daga country kala-kala wanda suka je suke wannan abu. Nan zaka duk wani country country ne. Gashi nan wannan na last week ne. Za ga country country ne, India ne, Japan ne, Malaysia, duk gari nan, duk wani country na duniya. So in Allah da na tabbatar aka samu, dole akwai mutane da suke. So nan wani kalan wani exchange ɗin su ne, gashi nan za ka Coinbase da dai sauransu. Nan ma za ka tsaya da karanta da sauransu, da su BTC da sauransu. In Allah in ka shiga cikin Telegram ɗin su, za ka ƙara samun cikakken bayani akan wannan abin. Sannan ka zo kan like nan guda uku na sama, za ga gashi nan ga my team ɗin nan idan ka yi referral ɗin mutane. Sai nan na farko ga wallet, sai nan gashi nan Feedbacks live trading. So nan wajen trading ne, gashi nan zaka zaɓi wani trading kake so. Nan duk wani trading ne. In Allah da idan an gama unlocking wannan account ɗin, sun yi launching wannan coins, in Allah za mu zo duka zamu muku bayani akan shi. Yana da kyau ka samu ka je kai domin kai ma ka samu ka benefiting. Ga wanda zaka sa security nan, idan kana kaman kana ba mutane wai ka so, zaka zo nan zaka sa security, zaka iya sa Google Authenticator. Kowa ya san Google Authenticator, mun muku bidiyo akan yadda zaka sa shi. Idan baka sani ba, zaka duba cikin channel ɗin, in Allah za ga yadda ka sa shi. To ko da ma dai baka sa, babu damuwa idan ka san babu wani wanda kake yawan ba mutum mu wayar ka. So an za mu kawo ƙarshen wannan bidiyo. Yana da kyau kai wannan abun kuma ka je kai referral ɗin mutane sosai, domin gaskiya wannan abu ne sosai wanda zaka yi benefiting sosai sosai. Ga kwanakin da ya rage na launch, kuma idan ka duba coins ɗin ko 1 billion bai kai ba. So an za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Wassalamu alaikum.